So da zaran ka danna link zai kawo ka nan page ɗin ne, za ka sun ce ka yi login da KYC support naka. So in already dama ka yi, kana da ka yi login da KYC support naka, already kana da KYC support dama ka yi login a cikin browser ɗin, kawai ka zo ka danna login with your KYC support. Idan baka yi ba kuma, dole sai ka je ka yi KYC support. Sai ka zo ka rubuta kycsupport.com, sai ka yi login nashi na Sidra ɗin, sannan sai ka zo ka danna login with your KYC support. Daga zaran ka danna shi, zai kawo ka nan wurin ne kamar so da zaran ya kawo ka nan wurin, kawai abinda zaka yi kawai gashi nan kawai a rubuta create wallet. Abinda zaka yi kawai, na farkon nan zaka zaɓa, domin sun ce shine recommended one. So sai ka zaɓi create wallet kawai, sai ka zo sai ka danna kansa. So da zaran ka danna kansa, za su ce kana so ka yi creating wallet, ka ce eh, kawai ka danna create wallet. Kana danna create wallet kawai, lafiya lau. Daga nan za su kawo ka cikin home page naka. Ka zo ka danna kan wallet ɗin nan, sai ka yi scrolling, ka zo ka danna kan wallet kaman haka. Kana danna kan wallet, a nan za ga cewa wannan shine wallet naka da kai creating. So buɗe wallet ɗin ba wani abu ne mai wahala ba kawai. So wannan shine wallet address ɗinka kuma. So da zaran ka yi wannan, kawai lafiya lau, ka riga da ka gama buɗe wallet naka. In kana so ka yi creating guda biyu ma, za ka ƙara danna create account, create a new wallet, su ƙara baka ka sake yin generating kamar da kai wannan. So daga zaran ka yi haka, shikenan, ka gama creating ɗin wallet naka na Sidra. So wannan shine. So in kuma wanda suke so su yi amfani da kamar MetaMask, wannan ya fi recommended one ɗin nan. So kada ka yi da MetaMask naka, ka yi da wannan wanda suka ce a yi da shi ɗin, saboda ko da wata matsala ma. So wannan shine.